Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. ‘Yan uwa, barkanku da kasancewa da mu a wannan cibiya tamu ta Farkin Waraka. To, kamar yacce kuke kallo, wannan dai tumfafiya ce ga ta nan. Za mu kawo muku fa'idodin ganyen tumfafiya. A baya mun kawo muku fa'ida ta ganyen tumfafiya, to amma wannan fa'ida ce gashi za mu sanar da ku. Na farko, wanda yake fama da sihiri ko jifa, ko kuma wanda harkokinsa suka tsaya masa, ko kuma wanda idan ka samu kuɗi za ga kuɗinka suna lalacewa, ko kuma wanda in an ma alƙawari baya cika, ko kuma wanda jarinsa ya lalace, kana so kuma jarinka ya tashi ka samu manyan alkhairai, ko kuma wanda ya kasance aka yi masa jifa, to in Allah ya yarda wannan ganyen shi za a samu. In dai kana so ka karya wani jifa da aka yi maka, ko da an maka alƙawari ba a cika ma, ko da harkokinka sun tsaya cak ka rasa yadda za ka yi ka samu kuɗi, ka buga can ka buga nan, ko ina hanya ta toshe, to ka samu wannan ganye na tumfafiya guda bakwai. Idan ka samu ganyen tumfafiya guda bakwai, sai ka zo, sai akwai wata aya za ka karanta ta, za ka rubuta ta: Falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bi sihir inna Allaha sayubdiluhu inna Allaha la yuslihu amalal mufsidin. Iya mufsidin, iya nan za ka rubuta ƙafa bakwai a jikin kowanne ganye. Za ka shanya shi, amma ana so ka samu zare ka naɗe shi. Idan ka naɗe shi, sai ka shanya shi ya bushe. Idan ya bushe, kullum za ka dinga ɗaukar ɗaya kana yin hayaƙi da shi tsawon kwana 7. Bi iznillahi wannan ka je ka aiwatar da shi. An jarraba an samu biyan buƙata. Bi iznillahi za ka ga yadda harkokinka za su warware. Kullum za ka dinga hayaƙi da guda ɗaya tsawon kwana 7. Bi iznillahi harkokinka za su warware. Domin haƙiƙa akwai waɗanda harkokinsu suna tsayawa, waɗansu jifa ne irin na sihiri, wasu kuma matsala ce ta ɓangaren iska, shafa aljanu. Idan suka shafa harkokin mutum, sai ga da ka samu kuɗi suna lalacewa, ko kuma ka ga jarinka kana juya shi amma baya juyuwa kwata-kwata, ka rasa yadda za ka yi. To wannan ka yi amfani da wannan fa'ida, ko ki amfani da wannan fa'ida idan ya kasance kina sana'a a cikin gida ba kya ganin ci gaban harkokinki. Bi iznillahi wannan fa'ida tana da muhimmanci sosai. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.